Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin mu da su shi addu'a da tosaya masu kuma da girmama masu da a yi masa addu'a da zuriyansu kuma yan aljanna ne. Ajinin nan sun fansa da wannan ajin da rayuwansu da dukiyansu, kai sun yarda da manzon Allah fiye da kawunansu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muke ciki yanzu suka nakala suka kawo. In babu su da yanzu muna nan ana shan burkutu a wajen inuwa, ana faɗa abin da aka gani dama. Ce fusara a tsaye don saye ja daga baya rigima. Shi ka doki Amerika shi na Allah, ka ringa shan burkutu kana mangan da ka gani dama. Ka je Amerika ka dawo kama ka je sama da kasa ne. Ka waye kana turanci baki mutum, kana ganin Allahnka ke na Amurka. A ta sata maka kuɗi kana zazzare don zaka yi mangan shi turanci shin wayewa. A cuce ka, a zo ko kazanta a zo a zuba ka, kana ganin sunan Allah. Saboda kai baki ne, baka yarda da kanka ba, baka yarda da matsayinka ba, kana ganin kai bayi ne, Allah bai hace ka bayin wai su ne. To amma jini ya zo ya waye maka kai, kana ganin waɗannan kazame ne. Duk inda suka ci gaba da gaba kana kallon su kallon kazanta ne, kana kallon su mutane arna ne, kana kallon su dabbobi ne, yan akuya ne. Addini ne ya saka wannan. In ba addini ba yanzu kana nan in za ka yi magana turanci da ya kana zazzare do bawa Amerika, ka je ka dawo ce no, ni ne Amerika na yi karatu, no, Birtaniya na yi karatu, shikenan ka zo ka mutu a banza wofi baki mutum. To amma musulunci gata ne, kana kallon mutum ka san ina za ka sa shi da hankalinsa da kalmominsa, shi ka sa shi mizani. Farko dai ba za ka ga mutum da mutunci ba, shi ka gan ya yarda da wanda ya gina wani sama da kasa, shi ka ɗauke shi mutum matuku, sannan za ka yi mizanin abubuwan da yake fara sa kowaye ne. Sama na baban kowa ba ne, kasan ba na baban kowa ne, iskan da ya kadawa, zaman da ke cinyawa, oxygen da kake sha, lafiyar da kake da shi, duk na Allah ne. A nan hankali ke aiki. To musulmi a nan ke auna mutane, ba an yi kwamfuta ko an yi abin iskanci abin nan, kwakwalwan ya bayar sama da wannan ni'iman da la yuhsa, ba za a iya kirgawa ba. Kuma Allah bai ba wannan ni'ima, bai ba kowa ba, shi wanda yake so. Mutum zai gane ni'iman addinin ba shegan wani da hankalinsa da tunaninsa da yadda Allah ya ce shi a duniyan nan, amma ba shi da wannan hankalin. Duk in ka masa tambaya biyu uku na sha Allah ba zai ba da jawabi ba. Ko annan farko ne shi waye harshe sama wannan damunan da yadda Allah ya fara shi, farko ruwan zai ringa zuwa kaɗan kaɗan, ba mu dama mu yi shuka. Bayan mun shuka ina tafiya ya girma, shi sake ruwa watan 8, ruwa ya zo ko ta ina, watan 9 ya zo shi ina janye ruwan, zangani ya fito. Zuwa watan 11 shi ga iska ya fara kaɗa waɗannan da kuka shuka ya nuna. Ba wani gwamnati, wala Amerika, wala Birtaniya, wala gwamnati a wurin naku, wala bayar wannan iska ya kaɗa ya nuna, ku girbe ku kawo gida ku ci. Wannan tsarin ba za ka iya ba, ba san shi ba, turanci ka da ba abin da za a yi yadda yake tsara abu. Sannan iskan ya kada, babu ruwa babu iskan kuma, shi kawo wani zamani kuma na zafi, shi wasu ya'yan bishiya kuma da zai gina abin nan ku shi sa lokacin su ne. Allah ne ke canja wannan zamanin, shi ne Allah. Duk wanda zaka tambaye shi Allah ne. To na jinin da ya cika da ni'ima, sahabai ne suka ruwaito mana shi ne. Hatta ƙarshe an sa ka likafa ne, ya zaka rabu da duniya? Sahabai sun ruwaito mana abin da manzan da ya yi tsakanin gawa da mai rai, shi suka ruwaito mana. Yanzu ka mutu, shi za ki ka ne? Dole ne Tsakanin ka yan wanka akwai abin zai raba ku, shine a maka wanka da mutunci, a sa maka likafani, a sa ka turare, a doke ka, a maka sallah, a yi maka addu'o'i masu kyau, an ji an birne ku kuma a yi maka addu'a masu kyau, an dawo kuma a shiga dangi a ce a kwanta masu hankali su yi hankura, kuma a duk abinci, a yi abinci a kai gidan a lalashe su. Wannan shi na jini namu. To kabbar bara a cikin jana'iza ma shi da dalili malam ya kirma ajini ba yi shi da ka an gan shi yana rasulullah haka yake yi, bai san shi yana rasulullah ba, shi surutu. Annabi babun wasa ba ne, kat shi na jinin ka yarda da shi ka shiga aljanna, ka kishi ka shiga wuta ma'arha. Babu da damun Allah. Duk duniyar mun ki Allah yanzu a kan manzan Allah wa Bilal da kuma sa wuta. Allah ba ruwansa democracy. To da kabbar bari na cikin sallah farko manzan Allah yakan yi 5, 6, 8, amma ƙarshe mafi yawa huɗu yake sayawa. Shi ake ruwaito mana yadda ake yi domin mu saya mafi yawa alamla mazhab maliki a nan ana ka saya. Addu'o'in kuma baka iya ba za a karanta su, ka yi da yarenka. Kar ka zuwa na sallah kai kana ganin dama dan boko ne baka taba yi ba, shi ka ce malaman na dan ci gaba da ustazai ci gaba, shi baya yake bai ma san me ake yi ba. Kaga suna neman ka to ayi mutuwa ne. Ba abin da suke neman ka shayi mutuwa, wannan dai ba za su yi mangana ba, amma komai sun waye ban da zance mutuwa. Nan shi su yi tawakkufi. Ya ce babu takbirin Allah janazati, kabarbarin da ake ma gawa dan wanka. Malam in ka ga fito da janaza ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ba mutum kirki ba ne, dai musulmi ne gyabu ne kamar sallah ladan kake buƙata. Shi manzo Allah bai ce wanda zaka masa sallah shi ya zama salihi 10 bisa 100 bisa 100. A'a, balma mai kwashe-kwashe ake suka masa addu'a. Wanda yau yi sallah yau gobe dan kurba abun su ake so a masa addu'a don Allah ke ce shi. Eh, warkewa maukaci ne. Ke cewa haddasana Muhammad ibn Ala kala akhbarana ibn Idris kala samitu Aba Ishaq an Sha'bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku gyalaye shin Sha'bi ya ga manzo Allah ne? Sha'bi da kansa ya ga manzo Allah ne? Ku gyalaye mangana ake korowa ce an Sha'bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anan ku gyalaye kuma mangana ce wanda ba za a gaya maku arha ba, amma ai ba yau muke karatun ba. Su a hawarin za su gaya maku fiye da shekara kusa 20 da wani abu ana karantawa. Da muna targe marigiyar na ga ba damu da su ba. Shin Sha'abi sahabi ne? Ku gyala ba sahabi ba fada dalili. Shi kuma ya ce an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malamai hadisi shi sa yan shiya ba sa son malamai hadisi. Malamai hadisi ba san karya ba. Da ya ce haddasa nan da ligima ya taso ya sami Sha'abi, amma da ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ji yayi ta shi dan sha kuma karya gunsa wajibi ne, yana daga cikin karyansu. Ya ce anna Rasulullah sai ina ba da labarin ji yayi. To amma wannan ma in ba samu hanyar da zai ƙarfafa shi, sha tattara shi komai kyausa aji sha samu dalili. Na ba ta gane. Yake cewa marrabi kabr ratbi ya wuce wani kabari sabo birnin mutum ba daidai ba, shine ratbi. Karo ne ce danye. Eh, akwai wani ya ce danye abin nan. Fasafu alai, shi ya ce ku yi sahu mu ma sallah. In kun tuna ku hadisi Da ya wuce a can, wata mace da take share masallaci. To ruwaya Muslim ya ringa ya cewa wata mace ce kuyangan da take share masallaci. To amma shi Buhari da ya zo ina da ruwaya biyu, wata ne ce namiji ne, wata sai ce mace ce. Shi Buhari ina da ruwaya biyu akan wannan mutum da aka birne shi da dare, an waye gari manzana sallallahu alaihi wasallam masa sallah. To mafi ruwayan Muslim da sauran littattafai suna gan cewa ita kuyangan ne wanda aka birne ta da dare da ba sanar da manzana ba sallallahu alaihi wasallam. To shine wata nan a zo da hadisinsa, wata nan kuma a ce kisan guda biyu ne, ban da wancan an taba birne wani mutum manzana ya wuce masa sallah. Kisan izima biyu izima uku zai iya faruwa. Na faruwa na fatan gane wannan. To komi ɗaya daga cikinsu ne inda Abu Dauda ya kawo shi ya ce Imam Sha'abi ya fada da gangan ya yi, ya san cewa hadisan sun tabbata Abu har da Muslim. To a nan zai kawo maka shaida cewa na hadisi ko da shi ya ce Sha'abi ne ya ce duk da ka dafa shi akwai hanyoyin da za ka ƙarfafa shi. Marra bi kabrin ratibin fasafu alai shay safu shi fasafu alai, ya sa sahabai aka yi safu tare da shi, shi ya masa sallah. Wa kabbara alaihi arba'a, shi kabbar bari so nawa? Guda huɗu. To an gama karatun kenan. Kabbar guda nawa? Guda huɗu aka yi. Ya sa aka yi sahu. In mai kasance ta wannan matan ne ko ya kasance wancan mutum ne, kisan zai ya ɗauka dukansu. Shi manzan Allah ya sabon sabon birne wanda da dare, shi kuma ina so a kyautata ma gawa, a kyautata ma dan wanka, kai masa kaza. Dan haka ɗaya daga cikin ku mutu ya mutu, dan wansa ya mutu, in ba darura ba kakka ci a gama a birne shi. Mutane ba su da hankuri a washe makabarta, za su rinjaye ka ne da musu, sha sa shi takura a kabarin, a yi shi ba daidai ba. Addu'an kirki ba za a yi ba, ana ta waya. Ka zabi masu hankuri su ma dan wanka addu'a, ka kira wanda sun san me gawa. Fakultu li Sha'bi, shi Aba Ishaq shi ya ce li Sha'bin, na ji ka ce ana Rasulullah sallallahu man hadatha, wa ya zantar da kai? To a nan tambaya zai zo. Shi tambaya Abba Ishaq ya san Sha'bi ba sahabi ba ne, tabi dole ne fada wa ya zanta da kai. Kala thika, ya ce mutum ne amincece, man shahidahu Abdullahi ibn Abbas, wanda sikansa Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da shi. Amma duk da haka malama hadisi ba sallama ba, shanji waye ne. Kana neman gaskiya kuma waje masu hadisi. Shi sa duk tarkace ba sa so su ji zancen sahabi. Sa malamai sun zo sun ce mafi shirin 'yan bid'a, ƙungiyoyin 'yan bid'a guda biyu ne, Rafida da kuma Jahamiya. Kai wasu malamai sun ce waɗannan Rafida da Jahamiya sun mafita cikin firakan 70 da manzala ya magana daban suke. Ba wanda ya kikiro shirka ya kawo sababin shirka, bota kaburi da bota ma mutane, shi Rafida. Shi a cikinsu suna da annuwa'insu, su ma suna kafirta juna. Jami'a kuma tsakanin Ubangiji suke ta tunkara, suna Allah shi soke shi duka da ka suke a jini. To kaga a nan shi Abu Dauda ya kawo maka ne, ko dai baka san waye sukan ba, kara'inin hadisi Buhari da Muslim zai taimake ka. Shai shiru. Fakultu li Sha'bi man hadatha, waye zantar maka wannan karatu? Yace Sikatun wanda aka amince masa man shahida Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ai da manzan Allah ya shaida shi da kan ilimi, don ya shaida ma mutum ya sha sallama. To amma ka'ida malamin hadisi she an ba na naka me aka ce?
Akwai Man shahidahu ba shahida kaɗai ba, ni na akwai hu.
Eh. Eh, kware kuwa. Eh, Abdullahi ibn Abbas, ina fata an gane. To wannan shine dalili mai ƙarfi wanda dalilin da ya sa a shi wannan ya kawo karatun a nan. To wannan hadisin da abin da ya sa gashi ya ce Buhari ya ruwaito shi a kitabu Jana'iz, ya ruwaito amma ba da wannan sanadin ba ne, ba da wannan sanadin ba ne, ba da wannan sanadin ba ne. Na'am, waye ya yi mai ya ce mai? Eh, shi mai an ce an sha bi shi mai kaddare ba Abu Isa ka ce hadasa na Sha'abi, wa yake mangana Sha'abi don me ya ce manzo Allah ya ce? Me ya hada shi da manzo Allah? Eh, a'a, wannan ba isa ka ƙyale wannan da kafin a zo wannan.
Malam, ba Abdullahi dan Abbas ne ya zantar da Sha'abi hadisin?
Eh, wa fasa kwai mana.
Ba Abdullahi dan Abbas ne ya zantar da Sha'abi hadisin ba?
Waye?
Domin man haddathaka qala athiqatu man shahidahu Abdullah ibn Abbas alladhi shahida al-janazata.
A ai ba ban suka eh ya fi ƙarfi wannan, ba shi ke magana ba. Shi kalmar wayan nasa akwai man shahidahu hu, ina za a ji kalma hu, shi ke fasa ƙwaya nan. Me kake suka ce?
Abdullahi dan Abbas shi ya zantar da Sha'abi wannan hadisi. Ana wala lafazin.
A'a, ba haka ba. Man shahidahu Abdullahi, eh, shi Sha'abi ne yake ba da labari, yake ba da an tambayi wa ya zantar da kai. Ka gani man hadasat shi ce sikatu, mutum sikka ne, sikan wa man shahidahu, man shahida, shahida fi'l madin ne, hu ina fa'irin Abdullahi ibn Abbas.
Shine shahidar janazata kenan.
Na nan oh, kana mangana koma janaiza ne, ana sikka, ana mangana hadisin ne, kai kuma kana mangana macinin hadisin ne. Mana man shahida wanda ya shaida janaizan shi ya gaya mu, mana ka ɗauko manganan Buhari kenan. Karatunka kana so ka ce kutul Shabi man hadasa, shi ka ce shi ya ce sika ne man shahidahu Abdullahi ibn Abbas. Ina fatan gane. Shi kana so ka ce shi domirin da yana nan, domin ya koma jana'izan wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Eh, Abdullahi ibn Abbas yana wurin, shi ya shaida wannan, shi ya zantar min. Shi na abin da kake so, kuma ruwayan Buhari da Muslim kake so ka faɗa. Ruwayan da baka doki wannan domirin ba shi da alaka da can wanda Abdullahi ibn Abbas ya shaida shi da sika, shi ya zantar mu. Wani fahimta daban za mu zo kansa. Wani hadisin dai ya tabbata amma cinan, amma ba isnadin a nan ba. Shi ce hadasana Abu Walid at-Tayalisi hadasana Shuba, shi ce ha. Kaga duk wannan ana tace maganganun ne, amma saboda ƙin Allah da manzansa a ga a doko wani abin nan, na ga an doko wani abin nan, wani takalmi a cikin media, shi kasan wani tarkace suka ce ai wani takalmi manzo Allah ne, matarin suwa wani takalmi manzo Allah ya da kuma shi mata da yara suke kuka. Waɗannan tarkacen da suke dawa sun manzo Allah na ƙarya, munafikai, jahilai, yan cici za su hada manzo Allah abun wasa ne. Ka ɗauko takalmi a titi ka ce takalmi manzo Allah ne. Gashi ana ta jama a faɗa Takrimi ne na gan wani ula, irin ula 'yan Indiyan nan wanda ya lalace, mutum tsoho sha ce ga ula manzan Allah ne, gida ce gidan manzan Allah ne. Wannan ka kasa gane, kuma daga gaske suke yi, kuma suna fitowa wai suna son manzan Allah. Numfashin su makarya ne in iska kurin ga karya. Ina rasa yadda imani ya suke ji da imani ne. Manzan Allah abin wasa ne. Manzan Allah yana nadare an sada gidan, gidan an sada gidan. Sauka hujum ya yi, wala sada gidan aka yi, an sada da gidansa. Hujum ya sauka wajen Mustafa wilada. In ka je makabartar Makka, in ka hau sama gadan, ka yi yamma, a can ya sauka. Akilu dan washe nali ya sada shi tun da suka tafi, shi bai musulunta da wuri ba, shi ya kama gidan da sai nali dan manzan Allah ya sayar, ya cinye kuɗin. Shi ka zo ka ɗauki wani tokan gida ka ce ga gidan manzan Allah, ai command gidan manzan Allah. Kuma suna da tarkace malaman da suke goyi bayan su. Waɗannan tarkace suna saman manzan Allah abun wasa ne. Za ku yi bayani. Ana son manzan Allah, ana son manzan Allah abun waƙa ne. Ka kalle tashin kiyama ka ɗauki wani ula na wani tsoho Hindiya ka ce na manzan Allah ne. Wani al'umma ne, wai me aka ɗauka da wannan addini? Muna da arna wayayyu da suke son addini. Gan wani ula na Indiya dinkinsa da na halin da aka yi yanzu, wannan ulan ba za ka wasafa shi shekaru 300 da ya wuce ba, saboda ba shi ake yi ba. Shi ka gaya al'umma cewa na ulan na lokacin manzan Allah, shi kalle ka ita addini ma tarkace ne, ba ka san abin da kake yi ba. Wannan da ake yi yanzu, wannan in ka duba shekara da lokacin babu shi, shi ka zo ka ce na manzan Allah ne. Bature ko wanda yake sai musulunta yana karantawa shi daga addini makare, wannan yaushe aka yi shi? Dan bai dugura ka fara shi, bai wuce shekara 100 ba. Shi ɗauke ka shashashu ne. A ɗauki wani wannan a ce na manzan Allah, ɗauki gida ce na manzan Allah ne, kuma ta goyi bayan su. Kai ike cewa to muje shi cewa ya ce shi ya canja sanadi. Shi har yanzu Abu Dawud yana nemo maku mafita ne. Shi cewa hadasana Muhammad bin Musanna, hadasana Muhammad bin Ja'far, na fatan gane. To an Sha'bi an Amr bin Murra an Ibn Abi Layla kala kana Zaid yani ibn Arkam yukabbir ala janazai ala janaizina. Ikan shine limamin mu, ikan mana sallah, to ikan kabbar bari guda huɗu. Wa inna kabbara ala janazati khamsan. Shi wata ne janaiza yayi kabbar janaiza so biyar, huɗu muka sani, shi wata ne so biyar. Fasatu a ce me yasa kai haka? Fakara kana sallallahu alaihi wasallam yukabbirha. Yace manzo Allah yakan yi biyar, ina maku huɗu na sirka ne don ku yarda cewa an yi biyar ba haram ba ne. Wata nan an yi biyan ba haram ba ne. A san da wannan. Shi sa kake ganin ibadodinmu ta ya wata na zaka yi namu iyaye da kakanni. A tahiyyatullah zakiyatulillah ya tabbata mawkufi na mai na da hukunci marfu'i. Akwai na Abdullahi ibn Mas'ud, Allah yakan kawo soki tilawan Qur'an. Shi sa wata rana sai na Umar ya shake wani sahabi kawai shi wajen manzo Allah, ya ce na ji na karatun Qur'an ban san wannan ba. Manzo Allah ya ce karanta kanta ya wannan kanta ce suke shaka ka saukar shi. Soki ne game da mu. Shine aka salata annabi, salatu Ibrahimiyya. Waɗannan tarkacen yaran suna ta'an salatu Ibrahimiyya cewa ga shi ruwaya ma daban-daban ne, amma nasu na mafarki da inda za a bi su ba za a kare lafiya ba, shi an kafirta mutum. Shi ne daidai. Wanda waye ya zo ana shakka, wata ne ya zo kaza ana shakka. Shi ta kake ganin mata ake cutansu. Shi a ce salatu Ibrahima, wata ya ce fil alamina, wata ya ce a wannan ai alfaz ne Muwatta Imam Malik ya kawo su duka wanda suka tabbata. Kuma soki na gare mu. Kuma billahi azim, duk inda manzo Allah ya karanta ya fi naka su 1000 miliyan da lada da komai. Shirmen da kake so ka kawo ka ce saboda fararen da yake ciki, ka san me fararen ma?
A cikin halittu Allah ba halittan da ya kai manzo, babu shi, babu shi. Allah ya hace halittansa, da ya hace mu yuyuyu, shi ya hace masu irin ku, masu waduha, masu sallah, masu Allah, salihai mutane. A cikin su ya hace annabawa, annabawa kuma ya fifita tsakaninsu. Shi ya zai fito da manzanni, manzanni ya sa ulul azmi a cikin su, shi ya zama manzala shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma wata na da ya koya ma sahabi addu'a na dare, da ya koya masa ya ce, ya gaya masa, ku duba farar da ake magana, wa bi nabi ka allazi arsalta. Sahabin zai maimaita ya ce wa bi rasul ka allazi arsalta. Shi sahabi na gan goni ne, bi rasul ya fi bi nabi. Shi manzan ya ce kuma ka ce wa bi nabi ka fara wa bi nabi ka. Shi ka zo ka ce ugulika ugulika, an buɗe, an buɗe, an sace. Budewa da budewa da rufewa da taimaka da yage shi ya kai manzo ne. Manzan ya ce jinjina zance manzan ifada wa bi nabika. Ashe a nan ka kalla ba matsayin manzan ne, inda matsayin shi manzan ce an gode a kafa da bi nabika wanda kake suka yanzu ogulika ogulikan ka kawo shi ya ce ka ce wa nabi nabika. Ashe abun umarni ne, wahayi ne, ba da ka ba ne ya waɗannan dabbobi ka gyara Allah da manzansa. Ba ku san haɗari gyara Allah da manzansa ba ne, ba ku sani ba ne. An ci ka shiga cikin wani harkar mu wala ba ka yi sa ba. Amma daga maganganun ka ya gane kam da malaman da kake zaga an san ba ka san me kake yi ba. Ko haife ka su shekarar ka 1000, akwai malaman da kake taba su ba ka san ilimi ba ne. An san ilimi an ci ka yi wannan ba za ka yi ba. A manzo duba manzo Allah ya ce kuma ka ce wa bin nabika. A'a, yanzu ka ce da manzo Allah shugaban halitta, shugaban manzanni ya fi ko ka ce shugabannin annabawa? Shugabannin manzanni shine kat. Amma manzo Allah tun da baya fara shi an ce ya ce karanta maka abin da aka ce in karanta. A sha abun ba raye a ciki. Ashe abun ba wai fatu gurika ba wannan ba ne. Yaro ka yi hankali, ana kasan da ana faɗa abin da aka gin dama, amma akwai Allahnka. Ka buga ƙirji ka gyara Allah da manzansa. Abin da baka da tabbas, shi shugaban talikai da aka tambaye shi ya za a min salati, tawakkuf yayi. Kullum kuke karanta annabi bi ghairi wahayi la yatasarrafu. Shi da aka gaya masa a zo a hada wanda ya tawakufi Allah ya sauka da shi da wanda wahaminka da tunaninka kuma ka ta cewa haka ake yi. Ai a ji tsoron Allah, surutu da zagi da cin mutunci da hauka ba cika aji ne. Kuma lahira Allah ba ruwansa cewa dan izala ne kai, dan sufi ne, dan kuzo. Duk zuba da shi a kondo, ka gyara sukanka da Allah, ka san me kake cewa, ka faɗa me kake cewa. Don Najeriya an samu na koina duk an tara kunzumin jahilai, ba san ilimi ba, kowa abin da yake fara yake. A'a, ya cika ce obi na biyu ka. Ai wannan haka ji ne yake. Na fatan gane. To sahabi sun ce wata na manzan Allah yana kabbar bari guda huɗu, wata yana biyar. Sauraka haka sunan ya kawo. Wata na ta yi a yi wannan zaki a yi wannan, wata na yi wannan. Da ya zama soki a gare mu, soki ne wajen Allah. Tun Kur'ani Allah ya fara wannan. Kara Abu Dawud wa ana li hadisi ibn Musanna atkan, ni hadisi Musanna shi ya fi inganci fiye da wani hadisi can, mana hadisi Muhammad ibn Musanna cewa kana yani yukabbir ala janaiz arba, shi na atkan hadisi Musanna fiye da saura hadisan da suka zo. Wasu hadisan sun hana yin kabarbari ban da guda huɗu.
Na musanna kuma akwai ƙofa buɗe kadan. In ka duba hadisin Sayyidina Umar ya Sayyidina Ali, duk wanda ya je yaƙin Badar, in dai har Sayyidina Ali zai masa sallah, shi ya masa kabbara biyar shida, matsayin da masu Badar suke da shi. Allah ya samu dace.
باب ما يقرأ على الجنازة.
Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, tabbas duka hanyoyin kuma ya koma wajen Sha'abi ne. Allah ya samu dace. Na mala.
باب ما يقرأ على الجنازة. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن سعيد بن إبراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف قال صليت مع ابن عباس رضي الله عنهما على جنازته فقرأ بفاتحة الكتاب فقال إنها من السنة.
Babu 59 a cikin babu jana'iza, a cikin babu yake cewa babin zai bayani ma ya krau ala jana'iza, me ya kamata, abubuwan me zaka karanta a cikin sallan jana'iz, ibada ne, wani addu'o'i zaka karanta. Kuma dukkanmu muna da lalari ahalari na bugun Zaria, in ka gan ko mai ruwansa warawara ya ce wa ya kifu inda amurhi wa nahi, sai wa ka saya mai ahalar ne fara. Kuma ba wanda bai sallama ma ahalar nan arewa da inda talibin kirki ne, wa ya kifu inda amurhi wa nahi. Duba abin da yake cewa salaitu ma ya ce haddasana Muhammad ibn Kathir akhbarana Sufyan an Sa'ad ibn Ibrahim an Talha ibn Abdullah ibn Auf kada salaitu ma Ibn Abbas, na yi sallah tare da Ibn Abbas. Ana kafa shaida saboda Ibn Abbas irin baiwan da Allah ya bashi na fahimta na ajini, saboda addu'a da manzana ya masa sallallahu alaihi wasallam. Manzana ya masa addu'a na Allah ya zama ya bashi fahimta, faqihu fi ji. To ya ce na taba sallah gawa da shi tare da shi. Salaitu ma Ibn Abbas an la janazatin fakara bi fatihatil kitab. Farko da ya kabbara shi fatiha. Fakara innaha, bayan an gama shi ya gaya sahabai ya ce ina sunna, karanta fatiha a cikin kitab janaiza sunna ne, manzan nan ne koya mana. To a nan wata na mukan takaita mu yi shiru, wanda ya karanta littattafin fiki malikiya, to in ka yi wuce shi kalle ka dan juju-juju ne, tunda a cikin littattafin fiki malikiya ba zance faciya a wayansu an yi kabbar ba faciya ake karanta ba. Alhamdulillah zai ahaya ma wata addu'an shi ka ta yi wannan, amma ba za karanta faciya ba. Kuma yana cikin tafin fiki suna ganin duk abin da ya zo daga hadisi an tattara shi an fito da natija ga yadda za a yi. Na abubuwan ba haka suke ba. Shi isbati shi na abin ji, iktihadi kuma yana ciki. Karanta fatiya shi sa da Ibn Abbas ya gama aka tunkare shi saboda abu ne na sirri. Karatun janaiza ana yin shi na ɓoye, shi ce ta sunna ne, bai ce ni ijtihad na ba ne. Kuma Ibn Abbas dan gidan manzan Allah, dan papa manzan Allah sallallahu ya ce wannan fatiha karanta shi farko sunna ne. To naka kawo da zai ci karo da nasa, wanda shi ne abin da yake akwai. Saboda haka abin da ya tabbata shi za a yi. Imam Maliki ma abin da ya fara kenan. Sai Imam Maliki kafin Allah ya daga shi a Madina, akwai wasu ajisai da sun shiga duniya bai same su ba, kuma ya yi sare saƙon ya ce duk abin da muka faɗa kuka ji ya tabbata waje manzo Allah, to ko jinjira namu. Wannan shi ne, na ba ta gane. Saboda haka har a nan akwai ku ringa karanta tafin fiki malikiya.
Don kuna karanta hadisi shi ya sa ku zama manyan malamai. Don du su wanda suka karanta Malikiya suna gan kana mangana na suna gan kamar jahili ne, baka san hukuncin abin da can ba ne. Shi san za su yi jana'iza su ba ruwansu da fatiha, wai su ba za a karanta fatiha ba. To ga shi sakarara aka fara ka fara fatiha, an yi kabbara farko shi ka karanta fatiha, kabbara na biyu kama manzana salati sallallahu alaihi wasallam, kabbara na uku shine addu'a, kabbara na huɗu a sake maimaita addu'an sannan ka yi kabbara. To in baka iya ba, kabbar farko ya fatiha kowa ya iya, kabbar na bi salati kowa ya iya, kaga ka ci rabi. Abin da ake nema a gunka da baka jin baka sani ba, Allah ya ji kansa. Amma da malamin da ya nadi da sandansa ya kai da ka, kun iya fatiha tare, kun iya salati. Ta yi saura addu'o'in kuma baka jin Arabiya ko ta'al ma baka sani ba. Ta shi kenan ga babanka ya mutu ko dan wanka, kuma ka zo ka zauna kana ta numfashi, shiga sahu, fatiha da ka iya, salata annabi ka iya. Ta ina za ta fi addu'a ka yi da Hausa, ka yi kabbar ka ce Allah ka ji kansa, Allah ka tosaya masa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa. Ya shi ne gana Arabiya shi ka yi, ba ka iya ka yi Hausa. Allah shi ya harshe Hausa. Amma ka zo ka zauna ana kabar bari kuma kana kuka, me ka yi kenan? To wannan shine sallan gawa. Eh, kamata in ka zo shi ka nemi Malikiya da ba sa karanta fatiha, me suke kabbar farko, me suke karantawa? A kun sani mana, akwai wanda bai karanta ba? Ba furata ne? Ba karanta Malikiya ba? Eh, me ake karanta farko, kabbar farko? An manta ko? A me suka ce? A ayar ai mangar ce jumla. Au, yanzu a ce amin. Ai akwai nassi ne suke da shi. Karanta mu. Ai ya kamata kuna da shi. Shi sa an kai ku gidan sarki, kana da magister, kana da shakar da kai waje alwala. Su mazhaba Malikiyan kaje gidan sarki ba ce wani doktura na gare ka. Alwala, farilan alwala guda nawa ne? An da ya sa kai ne ka rubuta Muwatta Maliki. Su ba wannan shi na gaban su ba. Liman tambayan ka zai yi sunnonin alwala guda nawa ne. To ka kiyaye wannan ka tafi gidan sarki shi ka huta. Eh, amma su ba ruwansa wai kana cewa ka hada ci hadisi Buhari da Muslim. A'a, sunna din da mustahabai nawa ne? Kana so ka zama liman nan za tambayan ka. Kuma kana gan kana rena, shi su rena ka matashi farilla alwala ma baka iya ba. An gama da kai. A kiyaye su sannan a je. Na fata an gane. Saboda haka in ka zo don Allah mutum ya mutu, in ka zo ko baka da alwala, an halatta maka ka yi. An zo an yi kabbar, karkace ka nemi alwala. In ba janaba na jikinka ba, ka sai ka yi sallah. A babu alwala, ba koma. Sallan jana'iza ba faranta maka shi kai alwala ba. Shi da akwai janaba a jikinka. Eh. Yin alwala lafiya, amma baka da shi ka yi. Amma ka zo an fito da jana'iza kana ta numfashi, ba ka yi ba. Ladan da yake cikin sallar jana'iza, Allah kawai ne sani. Za ka yi shekara 5 baka samu ladan ba. Cewa mai? Shayi mai? Oh, yanzu ya faɗa magana dace kuma shi ka yi karinsa. Da gima kan mai? Ai, an yarda amma kuma me yasa ka yi inkari abu? A shi ka kawo dalili mai ƙarfi? A'a, sallar suna ne. Me yasa baka yi rukuyi ba? Me yasa ka yi rukuyi ba?
Ba sallah ba to a to nan kuma sha ka gaya maka. Can an ce kar ka yi shi da alwala, wannan an yi maka magana. Sunan salati shamil ne. Shi ka duba aiki magabata, in baka da nasu ka duba aiki magabata. Kowane sunan sallah ne shamala komai. Eh, ba kowane shamil in ka yi wannan kiyasin ai zaka yi barna da yawa. Ba wani don mangana akan dace da mangana. A'a, Firauna ƙarshe bai sallama ba cewa ya yarda da Allah da annabi zai yi ba. A'a, ba halatta ba ne. Ke za a nema sallan jana'iz adoyi ne da aka nemi kama dan wanka. In kai alwala aula, in baka samu alwalan ba, ba za ka ce ba za ka yi ba, baka da wani dalili a kai. Kuma shi ka duba manganu malamai suka ce ka yi me za a duba kitab jana'izar nan da malayi nan baka nan lokacin da ake yi da malam Jafar baka nan ne an da ku ringa bin karatukan su ma dalla dalla. Malam Jafar ya yi su nan ka karanta ga gano. A ringa karanta abubuwan da ko sallama ma cikin jana'iz, ka duba sallama da na sallah daidai suke ne da saɓani malama abin da suka fara. Karanta ka gani sallama shin nawa za ka yi, shin zaka daga murya, shin zaka waiwai, duk waɗannan kawo shi. Kabbar ƙwaya ɗaya za ka yi ne, shi ko kayi na biyu, duk an kawo shi. Kuma Albani ya kawo ra'ayinsa wanda za akwai abin za ka karɓa, akwai abin da kuma shangya, duk suna ciki. Na'am.
Babu du'a lil mayyit.
Saboda haka ina kai ku waɗannan ku yi kokar ku gan cewa kuna nan kasan ai kokara karanta littafin malikiya. Kaga abin da ya shafi a mace, shin mace tana ganin ginin al'ada a malikiya, in kana karantawa za su nuna cewa mace ko tana da ciki za ta gan ginin al'ada, ta gan ginin al'ada. Hatta malamin babban malamin Imam Usaimin ina da shi ma ya ce lalle shi da mace da tana da ciki za ta iya gangina al'ada. Amma ka karanta wanda suke sama da su, za ga yi magana saɓani akan wani ƙwaya ɗaya dalili ƙwaya ɗaya ya yi an faɗa cewa mace, malikiya suna cewa mace ta kai cikinta ta kai wata kaza, don abin ta gani girin al'ada ne. Sun kayyada farkon ciki don su fito da wani hukunci daban. In ya je can kuma a fito hukuncin lokacin an tabbatar da cikin. Duk ilimi na ɓoye. Sun sai za a ce mace tana gangina al'ada farkon ciki zai rushe ajini da yawa, zai rushe abubuwa da yawa. Ka ce mace tana da ciki za ta gangina al'ada, shi ka sake matanka, shi ta gama gina al'adanta, shi ta je ta yi barikinta, wata 5 ta zo ta ce da kai tana da ciki. Shi ka ce me yasa? Ce ai ciki ne bayana. Ce ka yi idda? Ce a'a, na yi idda mana, amma mai ciki ba ta ganin al'ada ne? Kuma Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa shuf fattalquhunna li iddatihinna. Kake kalmar li iddatihinna mangana ce, sake su akan idda, sake su akan idda, mana a sake su yayin da za su fara inda na ganin ginin da rashin ganin ginin. Shi ka je wannan ita za ta wata 2 wata 3 Ta gama jinin, she wata 5 ta zo ta ce tana da ciki. Me ya ce? Ai lokacin da na gan ginin nan akwai ciki ta tare da ni. Wacce dalili zaka ya kafa wanda zaka fito da wannan fitina? Kai zance ba makafance masala ba. Tabbatar da ciki da rashin tabbatar da ciki ake so a yi, ba haihuwa ba. Za ta yi mai? Me kake suka ce? Ita yi wannan kuma wani abu ne daban, na karewa idda daban. Ya kake kwashe yau kasuwa bai kyau ba mana? Wannan gama idda daban, tabbatar da akwai mace tana da ciki. A'a, shin tana da ciki za ta gan ginin al'ada? Kaga mutum ya saki matansa, ginin al'ada yake bambanta shi zama matansa ko ba matansa ba. In ka saki matanka, ka yi yaji ta tafi gida, ana sata gan gini su uku, shi zai raba aurenku. Shi ta ce ta gama ginin, kai kuma ka ce mai ginin al'ada ya mai ciki ikan gangin al'ada. E fahimtanka mazhaba malikiya, abinda ya kawo na kawo manganin malikiya na ku karanta ta. Sa Usaimi mai wallafa ta littafi a kan istihada, ina daga cikin wanda ya saba ma wasu malamansa akan cewa mai ciki za ta gangina al'ada. To, ko likitoci masu binciken haihuwa sun kure, suna ganin duk ginin da yake zuwa cikin bayan mace ta ɗauka ciki ba ginin al'adan da Allah yake magana kansa ba, na cuta ne. Shi sa manzan Allah ka yadda annabi ne, ka sallama. Ina zaune da matan da take gan bacecen ginin, da ya tambayi manzan Allah ce wannan ba gini ba ne, wannan gini ne yake bin jijiya, ba asalin wajen ba ne. To yayin da yaro aka yi ciki a ciki, to wannan cikin ya hana wannan ginin da ake hana sallah, shi kuma ake kirgawa. Shi ka saki matanka wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kun rabu, wata 5 ta ce a kawo kuɗi abinci, me ce ta ai ciki na gare ta. Kai kuma kana ganin an gama yaki Badar da Uhudu duka, ta gan gini guda uku. Me yasa ta ce ita lokacin da ta gan wannan ginin dama akwai ciki? To wani hukunci za ku warware wannan? Sha koma hukuncin fattaliku hunna li iddatihinna. Idda shine jinin asali wanda ya fito cikin mahaifa, amma duk jinin da yake zuwa bayan ciki to ba can ba ne, shi zama istihada, bacecen gini ne, mace ta ganta ci gaba da sallah. Za mu zo kan wannan saboda muna son mu ga mukarana maganganun Imam Maliki da almajirai da kuma sauran malaman. Sai min halitta fiye wallafa kan wannan, amma malamin ba sallama masa ba. Shi na ganin duk ginin, tun da Allah ya ce ginin alada fita gini ne, ita mace Qur'an bai bambanta ba, inda tana da ciki ta gangin ta daina sallah. Eh, ta daina sallah. Ai za a gina abubuwa kuma da na fata gane cewa lokaci ya kare hanya malam. To kitab jana'iza dai a yadda wanda bai iya fatiya, za mu zo kan fatiya. Mutum ya karanta fatiya, karanta salati, to amma kuma bai iya alamar fil warhamu kuma alamar fil warhama bai iya ba. Ba lalle ba ne ka iya. Ka ci Allah jikansa, Allah ya rahamce shi, Allah ka jikanta, Allah ka rahamce shi. Wanda ya isa, Allah ya samu dace. Wa zai kawo mana sati mai zuwa da Allah ya raya mu? A Malikiya Ba sa karanta Fatiha wayansu wani addu'a suke yi? Kai ka kawo ka karanta man, zo ka karanta ma kuma da dalilai na ka ruwaito shi. A ba dan ladi ado baya na shi kake faɗa wannan. Aji ado baya na da za a yi magana. To na yadda ka ji wani kuma. Kai. To, salamu alaikum wa rahmatullahi.